Wani safiyu da hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasa ta gudanar a shekara ta 2019 ya nuna cewar kimanin 'yan Najeriya miliyan 14,300 da shekarunsu suka kama daga 25 zuwa 39 ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya, inda mafi yawanci kuma sun fi amfani da tabar wiwi. Jihar Zamfara dai bata tsira ba daga wannan annoba da aka tabbatar tana ƙara rura wuta da matsalar rashin tsaro da ake fama da ita. Kasancewar rundunar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfaran ta ce matsalar na ci gaba da ɗaukar sabon salo, musamman tsakanin matasa. Kwamandan hukumar mai kula da jihar Zamfara, Mr. Gabriel Adamu, wanda ya jagoranci wani gangami a wani ɓangare na bukukuwan ranar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi na duniya na wannan shekara, to sai dai ya ce hukumar na samun nasara a faɗi tashin yaƙi da wannan matsala a jihar Zamfara. Ya yi bayanin cewar daga watan Janairun shekarar nan ta 2022 zuwa yau, rundunar ta samu nasarar ƙwace miyagun ƙwayoyi daban-daban da nauyinsu ya zarce kilogiram 2,575 tare da damƙe mutum 34 da ke da hannu a wannan matsala, waɗanda kuma tuni har kotuna sun yanke musu hukunci. Ya kuma ce a bana kaɗai rundunar ta samu nasarar saita kwakwalen wasu masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi har su 43, sun kuma koma suna ci gaba da harkokinsu kamar yadda ya kamata a cikin al'umma.
Wannan ma'aikatan ba a nan ta tsaya ba, ta tsaya akwai abubuwa wanda ake yi wanda suka shafi treatment da counseling da rehabilitation, wato ma'ana gyara halinka na irin abubuwan da ake aikatawa. Bari in tabbatar muku da cewa a cikin shekara ta Januwari ta 2022 zuwa yau, mutum 43 masu matsalolin ƙwaya su duk an ba su agajin gaggawa wanda aka gyara musu halayensu a cikin jama'ar mu.
To sai dai kwamandan rundunar ta NDLEA reshen jihar Zamfara ya bayyana ƙarancin motocin sintiri da kuma rashin samun bayanan sirri daga al'umma a matsayin babban kalubalen da rundunar ke fuskanta a wannan jiha. Taken bikin na bana dai shine magance matsalolin da amfani da miyagun ƙwayoyi ke yi ga lafiya da kuma fitintunan da suke haifarwa a cikin al'umma. An kuma ƙawata bikin na bana da gangamin wayar da kan ɗaliban sakandare a sakandaren Sambo da ke nan Gusau, tare kuma da tattaunawa da 'yan jarida da kuma sauran wasu muhimman masu ruwa da tsaki a wannan fage. Jamilu Ibrahim Gusau.